Malam Guruntum, kun san shi. Misali ɗaya zan faɗa. Malami ne, yana kasuwanci, yana noma, yana gini, yana sayan mota ya sayar, haram ne? To shi kenan, da malami ya saka riga, shi bai da kuɗi, sai gwamnati ta bashi. Waɗannan marowatan mutanen, kun san suwa suke ba wa kuɗi? Karuwa suke ba wa kuɗi da yan iska, mawaƙa suke ba wa kuɗi. Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani, ya ce shi ba a ce a ci akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce, annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai ku magadan annaba ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi, mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su in ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 yake taya shi, miliyan 100, da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara maganar nan, wallahi tallahi, malamai jayayya suke da ministoci su faɗa, a ce malamai su tashi su yi bayani. Ni ban taba ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yadda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'ummar mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisa, majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce me amfanin ku, kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba. Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman nan mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar a yi zanga-zanga, ya fito ya karyata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi, kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Ko mata kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan cikin shida za ta sha shida za ta saya maka? Yanzu mutuncinmu bai wuce miliyan 16 ba. Kuma waɗannan marawatan 'yan siyasa, waye zai ɗauki wannan kuɗin ya baka? Waye a cikinsu? A gaya mana, a gwamnatin nan gaba ɗaya, wani malamin addini ta azurta? Wata ɗauke wa talauci? Wata ba shi gida irin na sanata? Wa gwamnatin nan ta ba wa gida a Abuja ko ta ba shi gida kaza a cikin malamai masu karantar da ku Qur'ani da hadisi? Waye? Idan akwai mutum ɗaya, dan Allah gwamnati ta zo ta ƙaryata abin da na faɗa.